الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A jiya mun tsaya kan aya ta 160. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 161. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Ka koma baya sosai fa. Ba ga 161, innal ladhina kafaru wa matu. 161, innal ladhina kafaru wa matu.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Eh, ya koma baya kaɗan.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها، لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Innal ladhina kafaru, Ubangiji ya ce waɗannan da suka kafirta bil kitmani, da ɓoyewar abin da Allah ya saukar, wa matu wa hum kuffarun, kuma suka mutu suna kafirai, ay mustamirruna alal kitmani, wato suka ci gaba da ɓoyewa ɗin nan har mutuwa ta same su, ulaika alaihim la'natullah. Allah ya ce to waɗannan la'ana Allah ta tabbata kansu, wal mala'ikati, da kuma la'anan mala'iku, wan nasi ajma'ina, da kuma mutane baki ɗaya. To wannan wato ya nuna cewa ɓoyewa ɗin nan wato kafirci ne, kamar yadda ya zo a cikin ainihin wato aya, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Wato daga wannan aya ne aka samu tabbacin cewa ɓoye ilimi ga wanda Allah ya baiwa shi kuma ya ci gaba da ɓoyewa ba tare da ya tuba ba har mutuwa ta same shi, to wannan yana iya kaiwa ga kafirci. Da haka wato abu ne mai haɗari mutuƙa da gaske akan malamai, wato ɓoye ilimi saboda kowane dalili. Wato da mutum ya ɓoye ilimi, gara waye gari ma bai sani ba, gara tun farko bai san ilimin ba, ya fiye masa kuɓuta, ya fiye masa waraka. Allah Ubangiji ya tsare mu. Khalidina fiha, su masu dawwama ne a cikinta, ita wuta ɗin ko kuma ita la'ana ɗin. La yukhaffafu anhumul azab, ba za a saurara musu azaba ba ɗarfata ainin ko da kiftawar ido. Wala hum yunzaruna, kuma ba za a saurara musu ba domin su tuba ko kuma dan su yi wani uzuri. Ba da an hal kalama alan nahyi an kitmani hakamillah. To bayan Ubangiji maɗaukaki ya ƙare magana dangane da hani ga barin ɓoye hukunce-hukuncen Allah waɗanda ya saukar.
Allati bayyanaha li ibadi al-ibadatu dimnan, wanda yake a tsakanin waɗannan abubuwa akwai bauta, wato akwai ibada a tattare a ciki. Wa ba'da al-hamlati shadidati ala ulama, kuma bayan yaƙi da Allah ya wato yayi abin nan shelarsa akan malamai waɗanda suke ɓoye ilmi, watar gibihim fil matabi wat tabyin, kuma da kwaɗaitar da su cewa su tuba su bayyana. Zakara man yatawalla insha tilkal ahkam, to sai Allah maɗaukaki ya ambaci wanda yake farar hukunce hukunce, Allah kenan subhanahu wataala. Faqala, Allah maɗaukaki ya ce, wa ilahukum, kuma Ubangijinku, almustahiqqul ibadata minkum, wanda ya cancanci bauta daga gare ku, bi an tamtathilu awamirahu, wato ku aikata umarninsa, wa tantahu an nawahihi, kuma ku hannu gabarin hane-hanensa. Wannan Ubangiji ilahun wahid, Ubangiji ne wanda yake guda, la nazira lahu fi zatihi wala fi sifatihi, bai da makamanci ba a cikin zatinsa ba, ba a cikin sifofinsa ba, haka nan ba a cikin ayyukansa ba. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da cancanta sai shi Ubangiji maɗaukaki. Huwar rahmanur rahim, shine mai sifantuwa da sifar rahamaniyya, wato jin kai mai gamewa wanda yake game muminai da kafirai a gidan duniya, kuma shine mai sifantuwa da arrahimiyya, wato rahama wacce take keɓe muminai kawai a lahira. Ah, kauce gaba. Inna fi khalqi samawati ko? Oh, yes.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Inna fi khalqi samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa, wa ma fihi ma min al ajaib, da kuma abin da yake cikin sammai da ƙasa na abubuwan ban mamaki na halittun Allah, waqtilafil laili wan nahar, da kuma sassaɓawar dare da rana, suna sabawa biz zahabi wal maji'i, wannan ya tafi wannan ya zo, wannan ya tafi wannan ya maye masa, waz ziyadatu wan nuqsani, haka nan suna sabawa da ƙaruwa da raguwa. Wani lokaci dare ya ƙaru ya zama yafi wuni tsawo, wani lokaci wuni ya ƙaru ya zama yafi dare tsawo. Wal fulki, Ubangiji ya ce kuma da jiragen ruwa, allati tajri fil bahri, wanda suke gudu a bayan ruwa, wato a cikin kogi, kuma ba tare da sun nutse ba. Wahiya musaqqalatun bima yanfa'un nas, duk da cewa an yi musu lodi sun nauyaya da abin da yake amfanar mutane, minat tijarati, na kayan kasuwanci, wal hamli, da sauran kayan dako da ake ɗauka. Wa ma anzalallahu minas sama, da kuma abin da Allah ya saukar daga sama, min ma'in, na ruwa, fa ahya bihi al-arda, Ubangiji ya raya ƙasa da shi, ai annabata, wato ya raya tsirrai, ba da mautiha, bayan mutuwarsu, wato ma'ana bayan sun ƙeƙashe sun bushe. Wa batha fiha min kulli dabba, kuma Ubangiji ya yada ya watsa wato dabbobi nau'i daban-daban a cikin ƙasa ɗin. Wata sarifin riyahi, da kuma sassauyawar iska, ai taqalibiha, wato jujjuya ta, januban wa shamalan, wani lokacin ta bullo kudu, wani lokacin ta bullo arewa, wani lokacin ta zama mai zafi, wani lokacin ta zama mai sanyi. Wasahabil musakhkhar, da kuma girgije wanda yake an hore shi yana tafiya a sama, shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba, ba tare da wani abu wanda aka makale shi da shi ko aka ɗaure shi a jikinsa ba. Ya ce to duka waɗannan abubuwa la'ayatin, ayoyi ne, dalatin ala wahdaniyatihi, wanda suke nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, Wattisabihi bi qudratin wa irada, da kuma sifantuwar Allah da iko da nufi, wa ilmin wa hayatin, da kuma sani da rayuwa, wa baqi sifatil kamali, da sauran sifofi na cika. Ayoyi ne liqaumin yaqiluna, da mutane waɗanda suke masu hankali, wanda suke yatadabbaruna, suna yin tunani akan wannan wato ayoyi waɗanda aka yi bayani. To babu shakka idan muka duba duk abin da aka faɗi a cikin wannan aya yana buƙatar a yi tunani a kansa. Yanzu misali, dubi jiragen ruwa da aka ce suna gudu a kan ruwa alhalin an nauyaya su da kayan amfani. Idan ka ɗau ɗan ƙaramin abu ka jefa a ruwa, kamar wayan nan yanzu ka jefa ta a kogi, ko minti ɗaya ba za ta yi ba, za ta nitse ka daina ganinta. Amma jirgin ruwa wanda ya girman masallacin nan da ma abin da ya fi masallacin nan, a masa lodin kaya, shi sai ya tafi a ruwa bai nitse ba. Kaga wato wannan abin tunani ne, ko ba haka ba? Wannan da kankantarsa da rashin nauyinsa ya nitse, wannan kuma da girmansa da nauyinsa, shi kansa nauyinsa da kuma nauyin kayan da aka dora masa, amma sai ya tafi ba tare da ya nutse. Babu shakka akwai aya a wannan. To haka na sauran abubuwa duk aka duba. Ala misali ƙasa, wato idan damuna ta yi nisa za ga ƙasa a hankali ta bushe, za ga iska ta karere ainihin wato ganye-ganye da ke ciki da sauransu duka sun tafi. Amma kuma da zarar ruwa ya dawo sai ga kuma cewa ƙasa ta yi rai, duk abin da ya bushe ɗin nan za a ga cewa ya dawo ya yi kore. To babu shakka wannan akwai ayoyi a ciki wanda suke nuna kaɗaitar Allah subhanahu wataala da kuma ikonsa akan aikata duk abin da ya so. To amma fa Allah maɗaukaki ya ce liqaumin yaqiluna, ga mutane masu hankali ne su ne suke amfana da waɗannan ayoyi ɗin. Wanda suke ganin su suna wucewa ba tare da tunani ba, waɗannan ba su amfane su ba. Allah Ubangiji ka amfana mu da su. Aminan nas.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرع الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورعوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Wa minan nasi, Allah maɗaukaki ya ce a cikin mutane akwai man yattakhidhu min dunillahi andada, wanda yake riƙon gumaka yana bauta musu koma bayan Allah, ba da thubutil adilla, bayan kuma dalilai da hujjoji sun tabbatar da cewa Allah maɗaukaki shi kaɗai cancanta a bauta ma. Wato andadan aka ce gumaka ko kuma duk wani abin bauta ba Allah ba, sawa'un gunki ne ko ba gunki ba ne, domin abubuwan da ake bauta ba Allah ba suna da yawa. Ana bauta dabbobi iri-iri, wani lokacin har mutum ma akan bauta masa koma bayan Allah. Don haka andadan wato duk abin da ake bauta koma bayan Allah. Yuhibbunahum, suna son wannan gumaka nasu da abin bauta nasu, bit ta'zimi, ta hanyar girmama su, wal khudu'i, da kuma kaskantar da kai gare su, ka hubbillah, kamar yadda wato suke son Allah. Wallazina amanu, Allah maɗaukaki ya ce amma waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su sun fi tsananin son Allah da waɗannan gumaka din. Ashaddu hubban lillahi min hubbihim lil andad, sun fi tsananin so ga Allah daga son su ga ababan bauta koma bayan Allah. Li'annahum la ya'diluna anhu bihalin, domin su masu bautar Allah muminai ba sa barin Allah a kowane yanayi suka samu kansu. Amma su masu bautar gumaka idan suka samu kansu a wani yanayi sai kaga sun jefar da gumaka din, sai su dinga laluben wani abu daban, ko kuma su koma suna kiran Allah na gaskiya idan ya zama da dama sun san shi, san zuciya ya sa suka manta da shi. Kamar misali idan mushrikai wato suna tafiya akan jirgin ruwa, sai iska ta taso, jirgi ya fara tangal-tangal, aka ba da shawara ya kamata a rage nauyin jirgin nan. To sai ya ga mutum kafin ya rage buhun masararsa sai ya fara rage gunkinsa tukunna, sai a ɗau gunki a jefa ruwa, a ɗau gunki a jefa ruwa, sai gumaka sun ƙare sannan za a fara ɗaukan sauran kayan amfani. To kaga kai da gani a nan ka san cewa wannan abun bautan dama na wasa ne, ko ba haka ba? Akwai cuwa-cuwa a ciki.
Yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah, domin su ba sa kaucewa ga barin son Allah a kowane yanayi wato suka samu kansu a ciki. Walau yara alladhina zalamu, ya ce inda waɗanda suka yi zalunci suna ganin wato abin da ake gani, iz yarawna al'azaba, lokacin da su masu bauta gumakancan suke ganin azaba, to lallai da sun ga al'amari mai ban tsoro, da sun ga al'amari mai girman gaske. Annal quwwata lillahi jami'a, cewa ƙarfi na Allah ne baki ɗaya, wa anna Allah shadidul azab, kuma cewa Allah mai tsananin azaba ne. Wato Ubangiji yana tsorata abin da zai faru da irin waɗancan, cewa lallai inda mutum zai ga abin da zai faru gare su a lokacin da za su gani, wato kuma su abin nan su tabbatar yaƙini cewa wato dukkan ƙarfi da rinjaye na Allah ne, kuma Allah mai tsananin ukuba ne, da wanda ya ga wannan da ya ga al'amari mai girma mai tashin hankali. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, a lokacin da waɗanda aka yi wa biyayya, wato shugabanni, ai ar-ru'asa'u alladhina takhadhu andadan, shugabanni wanda suka riki ababen bauta wajen Allah, yuhalliluna wa yuharrimuna, suna halatta wa mutane abin da suka so, suna haramta wa mutane abin da suka so. A wannan rana mai tsanani mai ban tsoro ɗin nan, irin waɗannan shugabanni za su barranta min alladhina taba'u, daga wanda suka bi su, wato wanda aka yi wa biyayya akan san zuciya, ba biyayya ga Allah subhanahu wataala ba, to ranar alkiyama zai ce shi ba ruwansa. Mabiyansa za su zo su baibaye shi su ce a'a, to ai mu kai muka sani. Shi kuma zai ce a to ai ni kuma ban san ku ba. Kasan akwai a duniya akwai wanda suke cewa wai idan an zo za a tsallake siradi, wani zai cece su, wani zai tsallake da su, wani ma wai aljihunsa za su shiga da sauran irin waɗannan abubuwa. To wannan duk magana duniya ce, amma idan aka ga haza a lahira, to wannan magana kowa ta kansa yake. Idan haka shugabanni za su ce a'a, mun barranta da gare ku. Wara'ul azaba, a wannan lokaci sun ga azaba, wata qatta'at bihimul asbab, kuma duk wasu sabubba wato sun tsintsinke a tsakaninsu. Wa qala alladhina taba'u, sai waɗanda suka yi biyayya ga shugabannin nasu su ce law anna lana karratan, inda a ce muna da wata komawa za mu koma.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Wa qala alladhina taba'u, sai mabiya su ce law anna lana karratan, inda muna da komawa zuwa duniya, fa natabarra'a minhum, mu ma mu barranta daga su, kama tabarra'u minna, kama yanda suka barranta daga mu a yau. Kazalika, Ubangiji ya ce ai kamar yadda ya nuna musu tsananin azabarsa, kamar yadda ya nuna musu barrantar junansu da juna, yurihimullahu amalahum, haka Allah zai nuna musu ayyukansu munana, hasaratin, cewa nadamomi ne alaihim akansu, wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma su ba za su fita daga wuta ba idan sun shige ta.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wa ba'da an zakara annahu la ilaha yu'bad wa yuhallil wa yuharrim wa ya'mur wa yanha illa Allah. To bayan ya gabatar da bayani cewa babu wani ubangiji da ake bautawa kuma ya halatta ya haramta ya yi umarni ya hana sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna man ittaba ghayra Allah fi zalika, kuma cewa wanda duk ya bi wani Allah wajen bauta da halattawa da haramtawa, fa sayakunu amaluhu khasaratan, aikinsa zai zama nadama a kansa ranar alkiyama. Ardafa bima yanqudu ahkamal jahiliya, to sai kuma Allah ya kawo bayani akan abin da yake warware hukunce-hukuncen jahiliya, allati laysat ala hudan, wanda ba an dora su a bisa shari'a ba ne na wani littafi da Allah ya saukar ko wani manzo wanda ya isar, min tahlilin wa tahrimin, na halattawa da kuma haramtawa dan son bin zuciya ko kuma son shugabanni irin waɗanda suke barranta ɗincan da aka yi bayani. Allah maɗaukaki ya ce, Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da yake ƙasa halal wanda yake daddada. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kuma kada ku bi hanyoyin shaytan, ay tazyinahu, kar ku bi abin da shaytan yake ƙawata muku, yana nuna muku cewa yana da kyau, ai wannan shi ake yayi, ai wannan ya zo da ƙasashen waje, ai Turawa ma haka suke yi, ai Larabawa ma a gabas mai nisa haka suke yi. Wato duk ta inda shaidan zai biya ƙawata ma abin da bai da kyau kaga yana da kyau, ya kawo wani dalili ya makala da shi, shaidan yana bin wannan. To Ubangiji subhanahu wataala nan yana mana kashedi, ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bi hanyoyin shaitan, ay tazyinahu, wato kyautatawarsa gare ku da kuma ƙawatawarsa. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaitan a gare ku wato abokin gaba ne wanda yake mai mabayyaniyar gaba a gare ku. Na'am.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Inna ma ya'murukum bisu'i, shi shaitan dai ba komai yake ba illa yana umarninku da mummuna ne, ai al-ithmi, yana umarninku da aikin zunubi, min tahlilin, na halatta abin da Allah ya haramta, aw tahrimin, ko kuma haramta abin da Allah ya halatta, bil hawa, da bin son zuciya. Wal fahsha'i, kuma yana umarninku da aikin alfasha, ai alqabihi shar'an, duk abin da yake mummuna abu ne a shar'ance. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma yana umarninku wato ku faɗi dangane da Allah abin da ba ku sani ba, wato ku ƙirƙiro abubuwa ku danganta su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shine ya ce kalmazahibil fasida, kamar hanyoyin rayuwa waɗanda suke ɓatattu, allati lam ya'zan fiha Allah, wanda Allah maɗaukaki bai yi izini da su ba, walam tarid an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba su zo daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Thumma zakara min ahwalin nasi al'amma, sannan kuma ya kawo ambatan wato halaye na mutane waɗanda suke waɗannan halaye sun zama gama gari a cikin mutane sai dai wanda Allah ya kiyaye. Su wane ne waɗannan halaye? Ya ce kamar as-sumudu alal batilil mawruthi, wato tsayawa akan ɓata wanda aka gada anil aba'i, wanda aka gaje shi daga wajen iyaye da kakanni. Wato wannan abu ne wanda yake ya zama ruwan dare sai wanda Allah ya tsare. Yawancin mutane za ga suna karkata zuwa ga abin da suka zo suka tarar iyayensu da kakannin suna aikatawa, ko da ya saɓawa shari'a Allah, ko da ya saɓawa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ce ai wannan gadon garin mu kenan, ai mu haka muke yi, ai haka muka taso mu ga ana yi, ai haka yake a garin mu, ai kabi wato da irin waɗannan abubuwa. Yace biduni iltifatin ila dalilin, suna riƙe da wannan abu na gado wanda ya saɓawa shari'a ba tare da sun waiwaya zuwa ga dalili ba, ba sa neman dalili a kansa illa kurin sun gaje shi. Faqala ta'ala, Ubangiji maɗaukaki ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su wato mutane, ya ce gaba ɗayan su sai wanda Allah ya tsare kawai, ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar, minat tauhidi, na kadaice shi wajen bauta, wal ahkami shar'iyya, da kuma hukunce hukuncen shari'a. Qalu, sai su ce la nattabi'u ma anzalallah, a'a mu ba za mu bi abin da Allah ya saukar ba, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, amma za mu bi abin da muka tarar da iyayenmu akai, min ibadatil asnami, na bautar gumaka, wattiba'il adatil mawruthati anil aba'i wal ajdadi, da kuma bin al'adu waɗanda aka gada daga wajen iyaye da kakanni, wa tahrimi ma ahallahu Allah wa tahlili ma harramahu Allah, da kuma haramta abin da Allah ya halatta Da kuma halatta abin da Allah ya haramta. Allah ta'ala.
يا
Ka karanta gaba, awalau kana abakum? Awalau kana abahum la yaqilun. Ubangiji ya ce, shin za su bi su saboda gado ko da iyayen nasu sun zama la yaqiluna shay'an, ba su hankarta wani abu na lamarin addini, wala yahtaduna ila alhaqi, kuma ba su shirya zuwa gaskiya? Wato ma'ana bai kamata su bi iyaye ba kawai dan su iyaye ne, bai kamata su bi abin da aka gada ba kawai dan an gada, alhalin iyayen nasu wato ba ainihin wani abu suka sani na lamarin addini ba. No. Ka karanta ne? Matsalul ladina kafaru? Na'am. Wa matsalul ladina kafaru, ya ce kuma misalin waɗanda suka kafirta, ka matsalul ladhi yan'iqu bima la yasma'u, kamar misalin wanda yake yin sauti ne da abin da baya ji, wato abin da baya fahimta. Illa du'a'an wa nida'a, sai dai jin kira kurun da baki da kuma kira. Wato ma'ana Ubangiji subhanahu wataala nan yana ba da misalin waɗanda suka kafirta, wato kamar misalin dabba ce wacce idan mai ita ya kira ta za ta ji sauti amma ba ta fahimtar abin da yake faɗi, domin dabbobi ba su da harshe, ba su da yare, wato don haka ba a yin magana da su, amma idan suka ji sauti wato za su san cewa wannan mai su ne yake kira. Summun bukumun umuyun, ya ce su wato kurame ne gabarin ainihin wato jin gaskiya, bukumun kuma bebaye ne gabarin faɗin gaskiya, fahum la yaqiluna, don haka su ba sa hankalta.
In sun gama sai kai mashi maraba, sannan sai a ci gaba, sai kuma a gabatar da shi.
Ci gaba da karatu malam, sai mun zo gabatarwa ma.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Wa fi ma yati, ya ce a cikin abin da zai zo na ayoyi, bayanu ma uhilla li hadhihi al-ummati al-muslima, akwai bayanin abin da aka halattawa wannan al'umma musulma, wa ma hurrima alaiha, da kuma abin da aka haramta mata, min al-mad'umati, na abubuwan ci. Wa tanbihu anna al-ibadata la tuqbalu illa ba'da taqdimi akli al-halal. Har yau kuma akwai fadakarwa cewa ibada Allah baya karɓanta sai idan mai ibadar ya gabatar da cin halal. Illa fi halin darurati, sai dai idan ya zama a cikin halin larura ne, qadru khisa fiha, to a irin wannan hali an yi sauƙi dangane da cin abubuwa waɗanda ba na halal ɗin ba. Allah mai girma ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwa wanda muka arzuta ku da su, washkuru lillahi, kuma ku yi godiya ga Allah, ala ma ahalla lakum, akan abin da ya halatta muku. Wa shukruhu ibadatuhu, to godiyar Allah ita ce bauta masa, bima yuhibbu, da abin da yake so a bauta masa da shi, mimma anzala ala rasulihi, Daga abubuwan da ya saukar ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa min zalika, daga cikin abubuwan da Allah ya saukar kuma yake so a bauta masa da su, akalul halali, wato cin halal. Wa huwa muqaddamun ala ghairihi, kuma shi cin halal ana gabatar da shi akan waninsa, domin idan mutum ya cika cikinsa da haramu, to ko yayi sallah Allah ba zai dubi sallarsa ba, ko yayi zakka Allah ba zai dubi zakkarsa ba, ko yayi azumi Allah ba zai dubi azuminsa ba. Don haka ya ce shi cin halal muqaddamun, ana gabatar da shi ala gairihi, akan waninsa na ibada. Domin me? Domin idan mutum ya ci haram, wannan haram ƙarfin da ya bashi a jikinsa, in sallah ya tashi ai da wannan ƙarfin zai yi sallah. Idan ya buɗe baki ya ambaci Allah, wannan energy da abincin haram ya bashi, da shi zai ambaci Allah. Idan ruku'u yayi, energy da ya samu ya miƙe ya ruku'u ya sujada ya zauna, wato da wannan energy na haram yake yi. To Allah subhanahu wataala ba zai karɓi wannan ba. Don haka lalle ne mutane su yi taka tsantsan wajen abin da suke kaiwa cikunansu, kuma su yi taka tsantsan wajen abin da suke kaiwa cikunan iyalinsu. Domin malamai sun yi bayani cewa wata lalacewa da 'ya'ya suke yi, su fanɗare, wato su shiga shaye-shaye ko su shiga ta'adda, sakamakon haram ne da iyayensu suka riƙa ba su. Wasu yaro tun yana cikin uwarsa, uwarsa ta ci haram, tun yana ƙarami ya taso yana cin haram. To irin wannan sai ga cewa wato ya kasa samun shiriya. Wato dai a taƙaice cin halal muhimmin abu ne ƙwarai da gaske, kuma shine abin da wato harsashe na ibada wanda ake ɗora ibada a kai domin ta samu karɓuwa. Fafil amali wal istimal, wato cikin aiki da kuma aiwatarwa duka halal yana cikin abin da ake gabatarwa. Allah maɗaukaki ya ce in kuntum iyyahu ta'budun, in kun zama Ubangiji shi kadai kuke bautawa, to qaddimu akalal halali, to ku fara gabatar da cin halal kafin ku bauta masa. In aradtum an tukhassisu Allah bi ibadatikum lahu, in dai kuna nufin ku keɓe Allah ne da bautar ku gare shi. Walamma kanatil halalatu kathiratan, ya ce to lokacin da abubuwa na halal suka zama suna da yawan gaske, la yumkinu hasruha, ba za a iya kididdige su ba, illa bi mashaqqatin, sai da wahala ƙwarai. Zakara anwa al muharramati, to sai Allah maɗaukaki ya ambaci nau'i nau'in abubuwan da ya haramta, ya ce liqillatiha, saboda su yan kaɗan ne. Wata rakal majala lil aqli fi ma'rifatil halal, kuma Allah ya barwa hankali fage domin yayi tunani ya gano abin da yake halal. Wato ana abin da yake cewa abubuwan da Allah ya halatta sun ninninka abubuwan da ya haramta. Abubuwan da ya haramta ‘yan kalilan ne. To tun da yake haka ne, sai Ubangiji ya ambaci kalilan ɗin saboda ya sauƙaƙa wa mutane. Su ko waɗannan saboda yawansu, wato kama ana cewa in kun ɗebe waɗannan duk abin da ya rage halal ne. Ina fata an fahimta. Don haka Ubangiji ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, Ubangiji ya haramta muku mushe, almaita, wato abin da ya mutu ba a yanka ba. Shine ce ai akalaha, wato Ubangiji ya haramta muku cinta. Wato abin da yasa aka ce cinta, domin ana iya amfani da wani bangarori na mushe. Alal misali, dabba mushe ana iya amfani da fatarta idan an jeme, amma naman a ci shine aka haramta. Wannan ya tabbata cikin hadisi. Idil kalamu fihi, ya ce aka ce cinta ake nufi domin magana ci din ake yi. Wa kaza ma ba'daha, haka nan da abin da ya biyo bayan ta ma a cikin wannan aya. Wa hiya ma lam yuzakka shar'an. Menene mushe? Yace mushe shine wanda ba a yanka shi ba yanka irin na shari'a. Ashe kenan ko dabbar da aka yanka, in yankan ba na shari'a ba ne, to ita ma mushe ce. Saboda haka mushe ba dabbar da ta faɗi ta mutu kawai ita ce mushe ba. A ko da an yanka ta amma ya zama yankan ba na shari'a ba ne, ya zama na jahili ya yanka, bai san sunan Allah ake ambato a yanka ba, ko kuma ya zama ba musulmi ba ne ya yanka, to wannan yankan shi ma baya fidda ita daga cikin hukuncin mushe. Wa ulhiqa biha bis sunna ma ubina min hayyin, ya ce haka nan kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna cewa abin da aka cira daga cikin dabba mai rai, to shi ma ana bashi hukuncin mushe. Kamar misali a kama dabba mai rai lafiyar talau, sai a sa gatari a sare cinyarta, to wannan cinya ba za a ci ba. Ina ba ta fahimta, ita ma ta zama wato haramu. Wa khussa minha as-samak wal jarad, to amma kuma a cikin abubuwan da suke sun mutu an keɓance wato kifi da kuma fara, waɗannan mushen su halan ne.
Saboda haka kifi in ya mutu halan ne, dama ba a yanka shi ma dai a taƙaice, ko ba haka ba? Ita ma fara idan ta mutu, wato mushanta halan ne. Fafil khabar, ya ce ya zo a cikin hadisi, uhillat lana maitatani wa damani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halatta mana mushe biyu da kuma jini biyu. As-samaku wal jaradu, mushe biyun shine kifi da fara. Wal kabid wa tihalu, jini biyun kuma shine wato hanta da saifa. Rawahu Ibnu Majah wal Hakim. Ibnu Majah da al Hakim sun fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Waddama, Ubangiji ya ci gaba da bayanin abubuwan da aka haramta, ya ce da kuma jini, ai almasfuha, wato ma'ana jini wanda yake abun kwarararwa ko abun tsiyayarwa. Amma jinin da aka same shi yana haɗe da nama misali, ko bayan an yanka dabba kafin a feɗe ta, jinin da ya ɓuya jikin wani sassa nata ya riga ya daskare, wannan idan an ci shi tare da nama, wannan babu haramci a kai. Amma jini mai tsiyaya a yayin da yake zuba, a ce an tare shi ko an sha shi kafin ya daskare, ko kuma an jira ya daskare an sha shi, ko an soya shi, ko an yi wani amfani da shi, wannan haramu ne a cikin addinin Musulunci. Wala hamal khinziri, haka nan abin nan, wato naman alade. Hussal lamu li'annahu mu'zamul maqsudi. Yace nan da aka ce naman alade, ba ana nufin wani ba naman ba ana iya ci ko ana iya amfani da shi. Yace a an faɗi naman ne domin a nan magana ci ake yi, amma shi alade da namansa da ƙashinsa da kofatonsa da fatarsa da komai nasa haramun ne. Hakanan kuma sayar da shi, shi ma haramun ne. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, ya ce da kuma abin da aka yanka shi aka ambaci wani suna ba sunan Allah ba. Faman ittara, to waɗancan abubuwa su ne aka haramta. Kaga ana iya lasafta su akan yatsun hannu, ko ba haka ba? Amma abubuwan da aka halatta suna da yawa. To hikimar Allah subhanahu wataala sai ya zana abubuwan da aka haramta din, kamar yana cewa in banda waɗannan komai ku ci, mun halatta muku. Allah madaukake ya ce faman ittara, wanda ya zamana buƙata ta matsa masa, ila akali shay'in mimma zukira, saboda buƙata da larura ya ci wani abu daga cikin abubuwan can da aka ambata cewa an haramta, gaira bagin, ba yana mai tawaye ga musulmi ba, wala adin, ba yana azzalumi ba, kamar misali ba yana dan fashi ba ko mai yankan hanya, fala ithma alaihi, to wannan babu laifi a kansa. Waɗancan abubuwa da Allah maɗaukaki ya haramta, idan larura ta sa akan dole, kamar misali mutum yana tafiya a daji, ya zama na guzurinsa ya ƙare, yunwa ta kai masa ko'ina kamar zai mutu, sai ya ga mushe a daji, to yana iya zama ya gyara mushen nan, ya gasa ko ya soya ya ci. Malamai ma sun yi bayanin bayan ya ci ma zai iya yin guzuri da shi. Amma yana tafe da guzurin nan, in ya tadda gari inda zai samu abincin halal, to sai ya haƙa rami ya binne guzurin nan, don kar ya ci karo dan uwansa musulmi wanda bai sani ba shi ma ya ci. Ina fata an fahimci wannan. To haka wannan sauƙi ne daga Allah subhanahu wataala yayin da ya sauƙaƙa bayansa wanda suke cikin halin larura. Yace inna Allaha ghafurur li awliyaihi, Allah mai gafara ne ga bayansa masu yi masa biyayya, rahimun bi ahli ta'ati, kuma mai jin kai ne da masu yi masa da'a, haisu wasa lahum fi zalika. Don haka ne Allah ya yalwata musu cewa idan akwai larura babu komai, ana kaddara larura gwargwadon abin da ake buƙata da ita. Wa kharaja al-bagi wal adi, ya ce to amma fa wannan saukin da aka yi, an fitar da dan tawaye kuma an fitar da azzalumi. Dan tawaye shine wanda yawa al'umman musulmi tawaye, wato kamar misali ya daura yaki da al'umman musulmi. To wanda da ya daura yaki da al'umman musulmi, duk larurar da ya samu kansa a ciki, shari'a ba ta yi masa sauƙi ba dangane da wannan larura din. Haka nan azzalumi wanda yake zaluntar musulmi, kamar wanda zai tara hanya yana karɓe dukiyar musulmi yana kashe su, to shi ma wannan babu wani sauƙi tare da shi. To haka nan kuma duk wanda yake yana tafiya amma tafiyar tasa ta sako ce, domin wannan larura da aka yi magana yawanci matafiyi take samu, wanda yake zaune a gari yawanci ba ta samun sa. To tafiya wanda da yake tafiya ta sako, alal misali kamar ɗan da ya guje wa iyayensa, ɗa ya tafiya, akwai mahaifansa biyu ko kuma akwai ɗaya a cikinsu a raye, bai nemi izininsa ba, ko kuma ma ya hana shi ma ya tafiyar amma ya tafi, to shi ma wannan Allah bai masa sauƙi ban ya faɗa cikin larura. Haka nan bawan da ya guje wa ubangijinsa ba tare da izinin ubangijinsa ba ya tafi, ko kuma ya tafi da niyyar ba ma zai dawo ba ya gudu, to shi ma wannan ya samu kansa a cikin wata larura, Allah Ubangiji bai yayi masa ba. Aha.
Ka karanta ulaika? Muje.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Summa yahmilu siyaqu. To a nan kuma tsarin magana na Alqur'ani ya koma yana magana akan miyagun malamai, alladhina yaktumuna ahkamallahi shar'iyya, waɗanda suke ɓoye hukunce-hukuncen Allah na shari'a, li gharadihim ad-dunyawi, saboda biyan bukatarsu ta duniya. Allah maɗaukaki ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalallah, lallai waɗannan da suke ɓoyewar abin da Allah ya saukar minal kitabi na littafi, wato Alƙur'ani da hukunce-hukuncen da suke tattara a cikinsa, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, kuma suna sayo ɗan abin duniya kaɗan da shi wannan abin da suka ɓoye, wato ma'ana suna ɓoye shi domin su samu abin duniya wanda yake ƙanƙani. Ula'ika, Ubangiji ya ce waɗannan, ma yakuluna fi butunihim illa nar, ba su cin komai a cikin cikunansu face wuta, li'annaha ma'aluhum, ya ce domin wuta ɗin ita ce makomarsu. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, kuma Allah ba zai magana da su ba a ranar alkiyama saboda zai yi fushi da su. Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba, min danasiz zunubi, daga ƙazantar zunubai. Walahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi ta tabbata kansu. To don haka wato abu ne wanda yake mai haɗarin gaske ga malamai su ɓoye ainihin wato abin da Allah ya saukar, su ɓoye gaskiya, imma don tsoro ko don kwaɗayi, don tsoron abin da zai iya samun su in sun faɗi gaskiyar da ba a so a jita, ko kuma don kwaɗayin abin da za su samu idan sun yi shiru, ya zama da su ma an tafi tare da su kenan. Allah Ubangiji ya tsare mu. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, Allah ya ce irin waɗannan wanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar bayan ya sanar da su, su ne wanda suke sayo ɓata su biya da shiriya, wato su sai ɓata, kuɗin biyan shine su ba da shiriya, wato su musanyo ɓata da shiriya. Wal azaba bil maghfira, kuma su ne suka yi musanyo azabar Allah da gafararsa, su ba da gafara su karɓi azaba. Fama asbarahum alan nar, Ubangiji ya ce wane ne ya fi waɗannan haƙuri akan wuta? Wato kamar Ubangiji yana mamaki tunda suka yi haka bisa kan sani, wato kamar suna jin cewa za su haƙure da wutar Allah kenan. Zalika, Allah ya ce wannan abu da aka ambata na cin wuta da suke yi da abin da ya biyo bayansa, bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, cewa Allah ya saukar da littafinsa wato Alqur'ani da gaskiya. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, kuma waɗannan da suka sassaɓa dangane da Alqur'ani, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin saɓani wanda yake mai nisa ga barin gaskiya. Yace to nan shine rabin wannan sura, wato Suratul Baqara. Wannan rabi na farko yana magana akan kira zuwa ga addinin Musulunci. Rabi na biyu kuma zai magana akan hukunce-hukunce wanda suke sun shafi ibadoji da ma'amaloli. To ina ganin tun da rabin sura muke nan, wataƙila gaba ce da ta dace in tsaya nan domin na mana ba da babban baƙonmu. Allah ya kawo mana babban baƙo wannan masallaci. A yanzu haka muna tare da wannan babban baƙo namu wanda ba kowa ba ne, shi ne Sarkin Zazzau da kansa.
Allahu akbar. At-takbir.
Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, yana wannan waje tare da mu, kuma ya zo domin ya sa mana albarka a wannan majalisi. Dama dai abin da muka samu labari al'adarsa ne wurare na alkhairi irin waɗannan Yakan je domin ƙarfafa gwiwar talakawansa, kuma domin tarayya da talakawa a cikin ayyukan alkhairi. To dama su ne shugabanni a cikin irin waɗannan ayyuka, su ne limamai, su ne malamai. Domin a ƙa'ida irin wacce daular Usman ɗan Fodiyo ta shimfiɗa, kowace masarauta sarkin wannan masarauta shine chief imam, shine babban limami. In kaga wani yana ba da sallah ba shi ba, to wakilinsa ne, shi ya naɗa shi. Saboda haka abinda mai martaba ya yi wannan shine daidai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya masa sakamako na alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karrama mu da aka yi da halartar wannan majalisi namu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin ladan gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara wa mai martaba sarki lafiya. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya a cikin wannan masarauta ta Zazzau da sauran dukkan ƙasashen musulmi na kusa da na nesa. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Kuma ina ganin watakila zan ba shugaba dama ya yi maraba, formal maraba, wato maraba a hukumance ko? Wani magana, wani abun maganan za a ba shi wannan?
Wanne ne ya fi?
Wanne ne ya fi ƙara wannan? Ya to shikenan.
Ai ka gama komai. Profesa Umar Abdo, dukkan abin da za a faɗi dangane da karramawar da mai martaba ya mana na halartar wannan masallaci da halartar wannan tafsir na ainihin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta turo ku domin ku gabatar da tafsir kamar yadda aka saba kowane shekara. A wannan shekarar wannan ƙungiya ta tura ire-iren wurare daban-daban a wurin tafsirai 600 da wani abu. Saboda haka muna nuna ƙara jaddada godiyarmu a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, waɗanda aka turo waɗannan jigajigan malamai a wannan lardi namu na Zaria da Sabon Gari, duka local government Zaria da Sabon Gari. Muna godiya wanda ba ta da iyaka da mai martaba. Godiya muke, godiya muke, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara martaba, nisan kwana. Don haka wannan ƙungiya tana gabatar maka da waɗannan jigajigan malamai da aka turo mana. Profesa Umar Labdo tsohon vice chancellor ne na Alƙalam University da ke Katsina, sannan na ainihin university da muke da ita ta Hadeja. Sannan abokin karatunsa injiniya ne kuma alarama. Da ya tafi karatu na injiniya ne a ainihin Ingila, yana zuwa suka ga lallai ba abun yaddawa ba ne, sai suka ba shi limanci. Da haka yana liman yana karatu, kuma ya dawo a nan ƙasar Zazzau yake aiki a NITT, kuma ga shi alarama. Kuma kowa a ji aka je na ƙasa yana cikin waɗanda ake gabatarwa suke hawa mumbari suna karatu tare da alarma malamai, ko kuma shi ma ya karɓa fagen gaba ɗaya da faɗa abin da zai faɗi Ƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da martaba muna godiya, muna godiya. Allah shi ƙara martaba da nisan kwana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Zazzau da jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaga ba ta je ba, ba ta je ba, ba ta je ba. An ba shi wanda zai magana. Yawwa, wannan ba ta kawai.
Wannan in an gama sai ka.
Ba ta kawai, yawwa, yayi.
Kai, ku daga, ku daga.
Oh. In bai take ba za ta tsinke. Zauna ba, zauna. Zauna ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu ɗauki wannan dama mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu ya kawo wannan lokaci na azumin watan Ramadan. Muna fatan Allah ya sa muna cikin yantattun bayi na wannan wata. Kuma wanda suka gabace mu, Allah ya gafarta musu. Allah ya sanyaya muna kuma a cikin wannan ibtila'i da muke fama da shi a ƙasarmu. Da kuma kamar shi wanda ya asasa wannan masallaci, Alhaji Garba da Allah ya mishi rahama. Allah ya sa yana tare da manzon Allah. Sauran iyayenmu da jama'a da suke ibada a wannan wuri. Za mu sake godiya ƙwarai da gaske ga shi Professor Umar Lado da shi Injiniya Almarama wanda ke ba da karatu, saboda mutane ne masu nagarta ƙwarai da gaske, ko'ina an san su. Kuma mutanenmu na lardin Zazzau nan za mu ce alhamdulillahi an turo mutane da ya kamata su yi tafsiri a cikin wannan wata mai tsarki. Sun bar duk abin da suke a wuraren da suka fito, sun zo don su taimaka mana. To muna godiya gare su ƙwarai da gaske, kuma Allah ya sa ladan a mizani.
Amin.
A ƙarshe, zan sake ɗaukan dama in yi kira ga jama'anmu a yi ƙoƙari a duk abin da za a yi a tsaya kan abin da Allah ya ce, Annabi ya ce kawai. Yanda yake shi ne mafita, kuma shi ne zai za mu tsaya a digadiganmu irin mu tsira gobe kiyama. Sannan kuma na biyu, zan sake roƙonku baki ɗaya, kamar yadda muke roƙo ta wurin hakimanmu da dagace da masu unguwanni, a kula da harkar tsaro da harkar yadda za a samu zaman lafiya a ƙasarmu, saboda taro irin wannan ma da za a yi karatu ko za a yi ibada, in babu zaman lafiya ba zai yiwu ba. To muna roƙon Allah, Allah ya ji tausayin mu, Allah ya yafe kurakuranmu don mu samu zaman lafiya a ƙasarmu. Don hasali kamar ko yau da safe ɗin nan ana magana an ɗauke wayansu a bayan ƙofar garin ɗin nan, an harba wani. To kullum ana zub da jini, duk inda kuwa ake zub da jini, bala'i sauka yake. To muna fatan Allah zai shirya mana gaba, Allah zai karɓi addu'o'in da muke yi da sadaukokai da mutane suke yi domin mu samu zaman lafiya. Muna fatan kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan azumi lafiya. Kuma Allah ya sa muna cikin wanda za a ‘yanta su a wannan wata mai tsarki. Kuma laifukanmu Allah kar ya dube mu da su. Allah ya yafe mana. Allah ya kuma sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum.
Mai martaba, akwai kyauta na littattafai wanda Profesa Lado ya wallafa, mawallafi ne na gaske ta fannoni daban-daban. Don haka ya shirya baiwa mai martaba wannan kyauta na littattafai bisa wannan karramawa da mai martaba ya mana. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Za mu kira Imam na wannan masallaci ya zo. To. Imam jiya, Imam, an ga jin kun kai ƙarshe ko?
Kun kai ƙarshe. To lokaci da yayi.
Eh, lokaci.
Lokaci ya sai a rufe gaba ɗaya.
Za mu kira Imam na wannan masallaci, Imam Muhammad Sani Kuri, domin ya zo ya rufe mana wannan taro da aka yi na tafsiri da ziyarar da mai martaba ya kawo mana, ya zo ya mana addu'a.
Kula mana da Ya ka jira musu sura.
Lesson biyar ne kan
Okay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور
Wanda yake shugabantarsa wajen shekara 43. Ya mai girma, wannan masallaci ya kawo a kan kitabu wa sunna. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka maka da alheri. Allah shi yalwata maka cikin mulkinka. Allah ya haɗa ka da mashawarta na gari. Hakika ya mai girma Sarkin Zazzau, lalle ne kana da imani. Lalle ne kana da imani. Mai daraja irin taka ya halarto nan ya zauna cikin talakawa saboda tsoron Allah, ya saurari abin da Allah da Annabi suka ce. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Allah ya kyautata mulkinka. Allah ya kyautata mulkinka. Allah ya tsare ka dukan sharri. Allah ya tsare ka dukan sharri. Yadda kai na farko, Allah ya sa ka yi ƙarshe lafiya. Allah ya zaunar da kai lafiya cikin mulkinka. Ya mai martaba, kamar yadda ka gani wannan masallaci mai albarka. Mun tashi muna ƙoƙarin mu raya shi shekara ɗaya da watanni yanzu. Ga kaya sun tashi, kun san tashin kaya. Wannan fili ya ci mana kimanin kuɗi wajen miliyan 16 na 'yan taron ɗin shi. Sannan wannan masallaci shi daga da fentinsa da gyaran sama da muka wada shi wajen miliyan 3. Sannan wannan shi kan shi masallaci ya ci mana na wannan shimfiɗa miliyan 7 da dubu 20 muka kashe. Sannan wannan baya ya ci mana wajen miliyan 1 da dubu 700, ya mai martaba. Sannan ga katanga da wasu bayan da suka ɗauki nauyi suka gina, ban san abin da suka kashe ba. Sannan ga ɓangaren mahadiya, su ma iyalan suka ɗauki nauyi, ba mu san miliyon suka kashe ba suka gyara wannan wuri. Ya yi ƙoƙarin da Allah ɓangaren mata, Allah sa ka musu da alheri. Ya mai martaba, lokacin da muka tashi wannan aiki mun tsara ayyuka ɗaya bayan ɗaya guda 20. Yanzu nan inda ake mun yi 18. Saura ayyuka guda biyu ya rage mana. Shi ne gyaran wannan hanyar ruwa tsakanin garin nan zuwa Allah ya ci kansa. Za a kashe kimanin miliyan 2.5 ga bulo da kashe bulo musu matara da dutse. Muna son a gyara don babban hanya ce tun daga Kwarbai, idan ruwa sun zo hanyar suke wuce. Saboda haka ya mai martaba, wannan mun sa gaba mu gyara wannan. Sannan shaguna muna ƙoƙarin ƙanana mu gina waɗanda muka yi estimate ɗin su wajen miliyan 5. Waɗannan ayyuka su ne suka rage da yau. Ya mai martaba, ya yi mana du'a'i duk jama'a kare musulmi suka tara wannan masallaci. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Saboda duk wanda ke da wani iko Allah ya hore masa, to ga ayyukan da suka rage mana. Ya jama'a, ku yi ƙoƙari, Allah ya taimaka mu musulunci da musulmai. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu. Idan cika ta zo, Allah ya ba mu cika da imani. Allah ya sa mu tashi da imani. Ƴaƴanmu da jikokinmu da ƴaƴan jikokinmu, Allah ka shirya mana su. Allah ka ɗora su akan siratin mustaqim. Matasan da Allah ka arzuta mu da su a Najeriya, maza da mata, Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya mana su. Allah ka raba su da miyagun shaye-shaye. Matsalolin da damu ma a ƙasar nan na kashe-kashe da sace-sace, Allah ka raba mu da su. Allah ka ɗora ma kan mabiyan. Allah kai ne mai saukar da bala'i, kai ne mai اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وارفع كلمة الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وسائر الكفار والملحدين. ونسألك اللهم يا حي يا قيوم أن تعطي السائل منا والمحروم. اللهم وفقنا لطاعتك خدمتك وما تحبه وترضاه. يا من يقول لشيء كن فيكون. يا من يقول لشيء كن فيكون. اللهم دمر الكفرة والمنافقين والزنادقة. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق. اللهم ألف بين قلوب المسلمين كما ألفت بين قلوب أوائلهم. يا ذا الجلال والإكرام، ويا أكرم الأكرمين، ويا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ce kowa ya tsaya sai ya fita ko?
Don Allah ya haƙuri, don Allah kowa ya saurara tukunna, mu ga mu raka babban bakon mu tukunna. Don Allah a dakata, an gaga jikin.